Adabi na mujallar Taskar Gizago ke gabatar maku da sharhin littafin tarihin rayuwar Alhaji Sule Lamido, kashi na uku, daga Dr. Bukar Usman OON. Kuna tare da Bashir Yahuza Malumfashi. Daga cikin abubuwan da ya ba fifiko akwai inganta yanayin aiki da ɗaukaka martabar ma'aikatar. Ya ƙudir aniyar kammala ginin hedikwatar ma'aikatar da ke Abuja, wanda aka bari ba a kammala shi ba kusan shekaru 10. Cikin sa'a, tare da goyon bayan fadar shugaban ƙasa, ya yi nasarar kammala aikin duk da ƙoƙarin da aka yi na ƙalubalantar ƙima da sahihancinsa. Ginin, wanda yake kusa da Eagle Square, bayan an kammala shi an sanya masa sunan Firaministan Najeriya na farko kuma guda ɗaya tak da aka taɓa samu a wannan ƙasa, wato Mai Girma Sir Abubakar Tafawa Ɓalewa. Yayin da Lamido yake aikin hulɗar jakadanci da ƙasashen waje, kamar kuma yadda yake halartar tarukan ƙasa da ƙasa, ya tsaya tsayin daka wajen kare muradun Najeriya daga wasu manufofin munafunci da wasu ƙasashe ke ƙoƙarin ɗora wa ƙasarsa. Daga ciki akwai ƙin amincewa da wasu ƙudurori da ke la'antar shugabannin wasu ƙasashe da aka ƙaƙaba wa takunkumi, duk da irin mummunar illar da takunkumin ke yi wa talakawa. Ha kuma ya yi magana ƙwarai kan yadda manyan ƙasashe masu ci gaban tattalin arziki suka kasa cika alƙawuran kuɗaɗen tallafi ga ƙasashe masu tasowa, kamar yarjejeniyar shahararren taron nan da aka yi a ƙasar Togo, wato Lome Lome Convention. Dangane da talauci da yunwa, Lamido ya fi son ya gayyaci masu ruwa da tsaki su zo Najeriya su gani da idanunsu irin mawuyacin halin da ƙasar ke ciki, maimakon tattaunawa marar amfani a ƙasashen waje. Ha kuma ya kasance babban mai rajin neman a yafe wa Najeriya bashin ƙetare da kuma dawo da kuɗaɗen da aka wawure. Najeriya ta amfana daga batun sake tattauna bashin ƙetare saboda waɗannan ƙoƙari na Lamido. A ƙarƙashin jagorancinsa, ma'aikatar ba ta amince da salon munafunci na wasu ƙasashe da suke sukar aiwatar da shari'a a wasu ƙasashe amma suna yin shiru idan ana aiwatar da ita a wasu wurare. Muƙamin gwamna. Lamido ya yi nasarar zama gwamnan jihar Jigawa karo biyu a jere daga ranar 29 ga watan Mayu na shekarar 2007 zuwa watan Mayu na shekarar 2015. Ha kuma ya taɓa yunƙurin neman zama gwamnan jihar Kano kafin a ƙirƙiro jihar Jigawa, amma bai samu nasara ba. Zaɓensa a matsayin gwamnan jihar Jigawa ya zo ne bayan an daƙile wasu yunƙure-yunƙure da dama a baya. A lokacin yana kama aiki a matsayin gwamna, Lamido ya inganta gine-ginen gwamnati da kuma bunƙasa rayuwar al'umma a jihar. A yayin haka, ya mayar da ma'aikatun gwamnati gaba ɗaya zuwa Dutse, babban birnin jihar Jigawa, domin a baya suna warwatse a yankunan masarautu daban-daban. Ha kuma ya dawo da hukumar kula da ma'aikata ta jihar. Domin shimfiɗa tubalin zaman lafiya a matsayin ginshiƙin ci gaba da sauƙaƙa cimma manufofinsa, Lamido ya nemi goyon bayan 'yan majalisar jihar da manyan masu ruwa da tsaki. Ha kuma ya ba da ƙarfi wajen wayar da kan jama'a domin rage matsalolin da ke haddasa rashin fahimta da tashin hankali tsakanin al'umma. Ha kuma, saboda ƙarancin kuɗaɗen shiga na cikin gida, wato internally generated revenue, IGR, Lamido Ya sami goyon bayan hukumomin bayar da tallafi na ƙasa da ƙasa wajen aiwatar da ayyukansa na jinƙai, wanda ya ƙara wa kuɗaɗen da jihar ke samu daga asusun tarayya ƙarfi. Lamido ya tarar da harkar ilimi a jihar cikin wani mummunan hali. Ya ce tsawon shekaru 3 babu wani ɗalibi daga jihar Jigawa da ya sami gurbin shiga manyan makarantu saboda gwamnatin da ta gabata ta kasa biyan naira miliyan 10 ga hukumar jarabawa ta ƙasa, wato National Examination Council, NECO. Amma zuwa shekararsa ta biyar a mulki, kuɗaɗen da jihar ke warewa ilimi sun zarce ka'idar mafi ƙarancin kaso 25 cikin 100 da hukumar kula da al'adu da ilimi ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization, UNESCO, ta tanada daga kasafin kuɗi na jihar. Jihar ta ware kusan kaso 30 cikin 100 domin gyara halin da ake ciki ta ɓangaren ilimi. Akwai wannan bayani a shafuka na 310 da shafi na 316 na littafin. A ƙarshe, Lamido ya yi nasarar aiwatar da manyan ayyuka masu ɗorewa a fannoni kamar ilimi, kiwon lafiya da sauran muhimman sassa. Littafin ya ƙunshi hotuna masu ƙayatarwa na wasu daga cikin ayyukan da ya yi. Daga ciki akwai jami'ar jihar Jigawa wadda aka sake mata suna zuwa Sule Lamido University. Ma'aikatar jinya da unguwar zoma, cibiyar koyon sana'o'i, ofisoshin gwamnati da gidajen ma'aikata domin rage matsalar muhalli ga jami'an gwamnati da kuma filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa. Domin samun ra'ayin jama'a kan yadda yake gudanar da waɗannan ayyuka da sauran manufofi, Lamido ya buɗe layin wayarsa ga kowa a kowane lokaci. Ya ce wannan shine tsarin da yake bi duk lokacin da yake riƙe da muƙamin gwamnati. Sashi na ca kammalawa. Babin ƙarshe na littafin ya nuna yadda Lamido ya gode wa Allah bisa shiryar da shi a tafiyarsa ta siyasa, wadda mafi yawanta ta kasance mai nasara. Idan aka cire rashin nasarar zama shugaban ƙasar Najeriya, Lamido ya yi nasarar samun sauran mukaman siyasa da ya nema. Ya ce bayan ya zama gwamna bai taɓa son idan ya sauka ya nemi kujerar sanata ba, kamar yadda wasu tsofaffin gwamnoni abokan aikinsa suke yi. Ya ɗauki mukamin gwamna da matuƙar daraja, kuma bai taɓa son yin wani abu da zai rage darajar wannan matsayi a idanun jama'a ba. Yanzu da yake da shekaru 77 a duniya, Lamido yana nan daram a cikin hidimar siyasa, kuma yana cikin jam'iyyar PDP duk da ƙalubalen da jam'iyyar take fuskanta a yau. An amince da shi a matsayin mutum ne mai ƙa'ida da kuma kyawun ɗabi'a. An aminta da shi a ƙasa ta hanyoyi daban-daban, ciki har da bashi digirin girmamawa na falsafa a jami'ar noma ta Abeokuta, wato Doctor of Philosophy a Federal University of Agriculture, Abeokuta. Sule Lamido ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa jam'iyyar PDP, musamman a cikin fitattun 'yan siyasa guda tara da aka sani da lakanin G9, waɗanda suka haɗa kai a zamanin gwamnatin Abacha domin ganin an kawar da soja daga mulkin Najeriya. Ƙarshen wannan sharhi kenan daga Dr. Bukar Usman OON, tsohon babban sakatare a fadar shugaban ƙasa kuma shugaban ƙungiyar nazarin hikimomi, falsafa, fasaha da al'adu ta Najeriya, wato Nigerian Folklore Society, NFS na yanzu. Ya rubuta wannan sharhi a ranar 10 ga watan Yuni Na 2026 a gidansa da ke Abuja, Najeriya. Mu huta lafiya, sai mun ƙara ganawa a wani shirin a wannan mujalla ta Taskar Gizago.